As-salatu imaduddin. Sallah, kar kai wasa da sallah. Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama, annabi ya ce salatu sallarsa. Fa in salahat, idan ta yi kyau, sallah ta zo da kyau, faqad aflaha wa anja. Annabi ya ce bawa ya rabauta, bawa ya tsira. Wa in fasadat, idan ta ɓaci, sallah ba ta zo ba, faqad khaba wa kasir. Annabi ya ce to bawa ya taɓe, bawa ya yi asara. In ka ci sallah, annabi ya ce ka ci. Amin. Wa in intaqasa min faridatihi shay'un, idan kuma aka samu tawaya cikin farillarsa, sallolin farillan, yayi sallah, yayi sallah, ta zo, ta zo, to amma sallar kuma wai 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 wai, wata tunane tunane sun shiga cikin sallar, bata zo da kyau ba. Qala rabb tabaraka wa ta'ala, Allah sai ya ce unzuru hal li abdi min tatawwu. Allah sai ce mala'iku ku bincika yana da nafilfili. Kar ka dinga wasa da wa'annan nafilfili, ka dage. Hal li abdi min tatawwu fayukammala biha, sai a cika mishi wannan man ta ƙasa min alfarida, abin da ya tauyu na farillansa. Sun mai kunu sa'iru amalihi ala zalika, duk sauran ayyuka ma haka da su bi. In an zo kan azumi shi ma a duba, wani azumin ya zo da matsala, an yi ashar, an yi kaza, an yi kaza, a ce akwai na nafila, yana Litinin da Alhamis, yana azumin mukan nafilfili, eh, Allah sai ce a ɗebo a cikita na farillan, kuma Allah zai karɓa. Idan an zo zakka haka, yayi zakkan akwai matsaloli, sai a ce to yana da sadakoki? In yana da sadakokin, Allah sai ce a zo da sadakar a ciki ce mishi zakkansa. Idan ya yi aikin haji, aikin hajin an samu matsaloli, to akwai kuma aikin hajin da ya yi na nafilfili, eh, a ɗauko a zo a ciki ce mishi. Karka yadda da wasa da sallah. Sallah, sallah, ka ji abin da annabi ya ce, in har ka ci sallah, insha Allahu duk abin da za a ma hisabi na aiki da zai biyo bayan sallah, annabi ya ce za ka ci. Idan har ka faɗi a sallah, in ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ka faɗi a komai. In ka faɗi a sallah, ba aikin da zai zo ya yi kwabar. Kowa ya tashi ya koyi sallah, sallah a sunnance, ya koyi sallah yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sallah. Ka koyi sallah da kyau, ka dage da nafilfili. Yana daga cikin ƙashin bayan sallah. Yanzu sallanka ka samu ta haɓaka ta kama ƙasa, shine sallah a jam'i. Karka yadda kana sallah a gida, karka yadda kana sallah a ofis, karka yadda kana sallah a shago. Sallah, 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 ka dinga zuwa jam'i. Sallar da ake yin ta a jam'i ita ce sallar da za ta baka kariya. In ka ci sallah, ka ci komai. Ka dage sallolinka, ka dinga yin su a jam'i. Kar ka yadda da sallan cikin gida. Akwai wani hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hatabin fayuhtab. Annabi ya ce na rantsi da wadda raina yake hannunsa. Wa kenan? Yanzu annabi zai yi wannan rantsuwan kuma ya faɗi magana da wasa? Annabi zai ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, kuma wannan maganan a ce wasa ce? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina yake hannunsa. Annabi ya ce shine Allah. Laqad hamamtu an amura bi hatabin fayutab. Annabi ya ce nakan yi himma na yi umarni a yi mini itace dami dami, thumma amura bis salati, sai na ce to a kira sallah, fa yu'adhan laha. Annabi ya ce sai a kira. Thumma amura rajulan fa yu'amman nas.
Annabi ya ce sai in tura wani in ce ja mutane sallah. Thumma ukhalif ila rijalin fa uharrika alaihim buyutahum. Wa fi riwaya thumma ukhalifa ila alladhina la yashhaduna salata fa uharrika alaihim buyutahum. Annabi ya ce idan an tada sallah, ni kuma sai in ɗebi itatuwan nan na yi kan gidajen waɗanda ba su fito sallah ba. Annabi ya ce na ƙona gidajen a kansu. Annabi ya ce na rantse da Allah na kan ji in yi haka. Annabi ya ce na rantse da Allah nakan ji kamar duk wanda bai fito sallah ba in je in ƙona gidansa yana kwance a cikin gida. Ya ce nakan ji, nakan himmantu na sa a mun ice, idan aka tara itacen sai na ce a kira sallah, in an kira sallah sai na ce ma wani ka ja sallah, in an tada sallah duk wanda bai fito ba, annabi ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa, annabi ya ce nakan himmantu in ƙona shi. Sallah a gida ƙaramar masifa ce? Wallahi Malam Abdullahi, wallahi a ƙona gidanka kana ciki ya ƙone da kai ƙurmus, na rantse da Allah ya fi ma sauƙi masifar da za ka tara in kai sallah a gida. Gidanka ya kama da wuta ya ƙona ka, ka ƙone ƙurmus ka mutu. Wallahi masifar da ka ɗauko na sallah a gida, wallahi bai kai gidanka ya ƙona ka ba. Domin abinda annabin ya ce ya himmantu ya fi maka sauƙi ne akan abarka. Waɗansu haka za a tafi Tabuka, sai suka koma gefe suna ta ƙulle-ƙulle. A'a, a wannan zafin ranar tafiya yayi yawa, yayi nisa, yayi kaza, yayi kaza, mu ba da mu je ba. Allah ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah.
المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Wa qalu la tanfiru fil har.
وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Qul naru jahannama ashaddu harra.
أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Falyadhaku qalilan.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce farihal mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah. Waɗanda suka zauna a gida suka ƙi tafiya yaƙin Tabuka, suka ƙi su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ga su can a zaune a gida suna ta dariya, suna ta annashuwa. Allah ya ce suna ta farin ciki. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce sun kifir su fita su yi yaƙi da kawunansu da dukiyarsu don ɗaga kalmar Allah. Wa ƙalu, har cewa suke yi, la tanfiru fil harri, kar ku sake ku fita wannan tafiyan a zafin rana. Allah ya ce kul, ka gaya musu, naru jahannama ashaddu harra. Allah ya ce ka ce musu wutar jahannama ta fi rana zafi. In dai wannan ranan ke gudu, Allah ya ce jahannama tana nan tana tafi. Yanzu maganan ya wuce ko bai wuce ba? Ya wuce. Sun isa inda wutar take. Wannan sanyi da kake ji din akwai matsala a gaba, kar ka biye mishi. Wannan bacci da kake ji din kar ka biye mishi. Wannan kasala da kake jin kar ka biye mishi. Wallahi akwai mugun bacin rai a bayansa. Wa qalu, suka ce, la tanfiru fil har, wai kar ku fita a zafin rana. Kul, Allah ce, kul, ka ce musu, naru jahannama ashaddu harra, wutan jahannama ta fi rana zafi. Law kanu yafqahun. Allah ce inda suna da basira, suna da fahimta, Allah ce da sun gane. Allah sai ya ce falyadhaku qalilan walyabaku kathiran, ai fasayadhakuna qalila wa sayabkuna kathira. Allah ce dariya da ku yi dariya ne dan kaɗan. Allah ce da ku yi kuka kuma ba ku san iyakacinsa ba. Karka yadda, karka yadda da sallah a gida, karka yadda da sallah a gida, karka yadda da sallah a gida.
Ka je ka ga irin ma'aikatunmu, ma'aikata ce za ka ga idan ka ƙirga adadin, ka yi ƙirda don musulmin da suke ma'aikatan, inda za su fito sallan azahar ko la'asar, masallacin nan ba zai ɗauke su ba. Sai an kira sallan azahar sai ka je ka samu rabin masallaci, sahu uku huɗu ne suka fito, sauran duk suna ofis. Yallaɓoi, ba ka yi dabara ba. Yallaɓoi, ba ka yi dabara ba. Sallah a ofis, ba ka yi dabara ba. Ka gyara, ka gyara, ka gyara, ka gyara. Ka fito masallaci ka yi sallah, ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah, ka fito ka yi sallah. Akwai wani asari al-Imam al-Bukhari ya fidda shi na Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wadda zai faranta mishi rai gobe alkiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, ba hafkas ba. Duk wadda yake so ya gamu da musulmi, ya gamu da Allah yana musulmi. Ba haka kullum muke faɗa ba? Allah ya sa mu cika da imani. Ba abin da addu'ar take nufi Allah ya sa mu mutu akan imani ba? Ya ce man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so ya gamu da Allah gobe alkiyama kuma yana musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna, to ya kiyaye sallolinsa a inda ake kiransu, ma'ana ya kiyaye su a masallaci. In kana so ku gamu da Allah, ya ce kuma kana musulmi, kuma ka ji daɗin haɗuwar, haɗuwar ta maka daɗi, ka haɗu da Allah kana sallah a masallaci. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa laqad ra'aytuna wa ma yatakallafu an salati illa munafiqun qad ulima nifaquhu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka ga mu Musa habbai, wa ma yatakallafu an salati, babu wadda baya zuwa jam'i, a ce wai baya zuwa ai jam'i da shi, illa munafiqun qad ulima nifaquhu, sai munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Munafikin da kowa ma ya san munafiki ne. Yace amma ba za ka taɓa ganin wani a cikinmu an kira sallah yana sallah a gida ba. In kuma kaga wani baya fitowa, to munafiki ne, kuma munafircin san kowa ya san munafiki ne. Wal marid wa in kana al marid la yamurru bayna ar-rajulain hatta ya'ti as-salah. Yace kuma ko mutum ba shi da lafiya a cikinmu, zaka ga an ɗauko shi a tsakanin mutane biyu, a kawo shi masallaci ya ajiye shi a sahu. Mutum yakan yi jinya, jinyan da za a shiga gida a je a gaishe shi, amma in lokacin sallah ya ce haka 'ya'yansa ko ƙannensa ko makwabtansa ko abokansa da su kinkimo shi su kawo shi sahu su ajiye shi. Ya ce mu haka muka rayu. Makaho ne fa ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi masallaci na yana da gidana yana da nisa daga masallaci, hanyar akwai kwazazzabo, akwai duwatsu, ba ni da ɗan jagora, zan iya sallah a gida? Annabi ya ce ka taho masallaci. Makaho, gidansa da nisa, hanyar akwai kwarurruka, kuma babu ɗan jagora, ba a bashi excuse ya sallah a gida ba. Haba mana. Kuma ka saurari kiran sallah, a fassara maka me ake faɗa a kiran sallah. Kiran da ake yi zuwa mutane su zo sallah, wallahi ko mahaifinka ne yayi wannan kiran baka amsa ba, na rantse da Allah sai ka shiga fitina. A ce hayya ala salah, ka zo ka yi sallah, kana ji? Hayya ala salah, ka zo ka yi sallah. Hayya ala fala, in kana ganin ma sallar za ka yi, za ka yi ma wani ne, Allah ya ce a gaya maka ka zo gun babban rabo. Hayya ala fala, ya ce a sake maimaita maka ka zo ka wajen babban rabo, kana ci gaba da hidimanka. Ya wuce a zo a tada iƙama, hayya ala sala, hayya ala fala, a sake ce maka fa sallah, a sake ce maka rabauta, kai ƙarshe a ce maka kad qamati salatu, kad qamati sala, sallan fa an tsaye da ita, ta tsaya, kana ji. Kuma wanda ya ce a kira kan nan ka ɗauka, ka ɗauka haɗuwanku zai maka daɗi. A riƙe sallah.
Annabi ya ce farkon abin da za a fara hisabi wa mutane akai sallah. In ka ci sallah, to mu kiyaye sallolinmu a cikin jami'i. Kuma ka koyi sallah, Allah ya samu ji mu bi. Shine karatu. A karanta, mu tashi, mu je mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke so. A wannan ba mu ci ribar karatu. Mu yi karatu, mu yi aiki da karatu, shine riba. Idan aka yi mutum akan sallah, sai kuma a dawo kansa shi kansa, ni'imomin da Allah ya mishi.